Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Jana. Umma ta ƙi barin su Inna Balaraba su koma, sai da ta riƙe su suka yi mata sati ɗaya, kana ta saka Hamisu direba ya mai da su da kayan arziki kala-kala. Su kansu sun ji daɗin hutunsu a wajen Umma, sun sha hira sosai da kuma ƙarin zumunci. Dama su Baba Hayatu ne Umma ta kira su ta ce za ta riƙe su Inna Balaraba su kwanan mata biyu, ba su da matsala, suka amince, shi yasa suka yi sati hankalin su kwance. Duk ƙoƙarin Mai Nasara na ya samu dawowa a kwana ukun da Humaira ta yi da dawowa bai samu ba, sai da ta yi sati kana ya shigo Kaduna. Ranar kuwa kamar sallah wajen Humaira, domin rabanta da kaɗaicewa da mijinta wajen wata 2 kenan. Ranar ya sha girke-girke kala-kala da kuma gayu na tarar uba na gari. Ai kuwa sun sha runguma wajen uba na gari. Ko abinci suna hannunsa ya iya cin girke-girken da Humaira ta tsara mai. Ita ta ci kwalliya cikin wani atamfa mai kyau da tsari, riga da siket. Sai binta yake da kallon sha'awa, yake jin wani kamshi na tashi a jikinta. Da daddare kuwa Mujadala Humaira ta tura masu Zaina a ɗakinta, su kuma suka shige ɗakin Mai Nasara suka kulle kansu. Mai Nasara kuka share-share yake ma Humaira da wasu surutai wanda Humaira bata san me yake faɗa ba, sai da ta toshe masa baki. Daren ranar sun sakata cikin tarihin dare na biyu a cikin rayuwar aurensu. Da safe kuwa ya dinka tambayar Humaira ko haihuwar su Zaina ya canza ta ne, domin ya ji ta kamar daren first night ɗinsu saboda daɗi da zuma. Ita dai bata bashi sirrin ba, sai dai ta bi shi da dariya kawai, bata ma ce mai komai ba. A ranar ya wuni manne da ita yana kwasar daɗi, aka bar Mujadala da rainon su Zaina. Shekaru 2 sun shuɗe cikin rayuwar waɗannan bayan Allah. Ababe da dama na farin ciki sun faru da wanda za su faru a nan gaba. Ababen ci gaba shine a yanzu haka Humaira ta koma birnin tarayya Abuja, a wannan unguwar ta masu kuɗi, wato Asokoro Road, wanda Mai Nasara ya gina wani ƙaton gida mai kyau da tsari. Dalili kuwa shine ya koma Abuja da aiki tun da ya bar kamfanin Aero ya koma kamfanin Arik yana musu aiki a can. Shi kuma Ahil ya koma aiki da kamfanin IRS Airline yana aiki da su. Abin farin cikin kuma shine Umma ta koma Lagos da zama gaba ɗaya, gidanta na Kano kuma yana nan a matsayin nata, in suka zo Kano nan suke zaune. Gidanta kuma na Kaduna da Humaira suka bari, Umma ta ba ma Saddiƙu mijin Madina shi kyauta, sun koma can da zama. Mai Nasara ya samar mai aiki a wani kamfani da takardun sakandare ɗinsa da ya yi. Abin ya haɗa hanya ne. Muda kuma yana BUK ya koma makaranta. Ya Suleiman ma yana garin Jigawa shi da Mai Jidda, wacce ta ƙara haihuwar 'yarta mace wacce ta sa sunan ya Asiya. Shi ma ya samu aiki a wata masana'anta akan ɓangaren da ya karanta. Yanzu ba laifi kuɗin sun samu, yana da gidan shi a can Jigawa har da motar hawa. Ya Gaddafi kuwa yana Zaria, can ya samu aiki a Congo Zaria. Kuma ya koma makaranta yana haɗa masters ɗinsa na farko. Yana zuwa ma Aliya weekend ne. Daga baya da ya samu ƙaramin gida ya siya a nan, ya ɗauko Aliya da 'ya'yansu biyu, mace da namiji, suka dawo nan da zama. Ita ma ya saka ta FCE ta fara karatunta cikin kwanciyar hankali. Gidan Baba Hayatu da gidan Baba Umaru rufin asiri duka ya rufe su, ba su da matsalar komai na rayuwa. Gadon Umma ta mallaka masa Alima ne saboda ba ta da wani abin da ta nema ta rasa na rayuwar duniya. Abin farin cikin kuma shine shekaran da ya gabata Mai Nasara ya biya musu Maka, suka je suka sauke farali da Baba Hayatu da Baba Umaru, sai Inna Balaraba da Inna Larai, sai Hajiya da Inna Miran. Jin haka yasa Daɗi ya biya Momi da Umma, sai iyayen Momi suka tafi tare, sai Kawu Juma da Gambo, tunda Allah ya yi magwaggo Barira rasuwa. Suka sauke faralin cikin farin ciki. Inna Larai ta roki Allah gafara ta kuma saki komai, tun da gashi sanadin Humaira yau ga ta a Ka'aba. Allah kenan. Bangaren Humaira kuwa tana da ciki a cikin jikinta wanda ya kai wata 7 a jikinta. Tuni ta yaye su Zaina suna Kano wajen Umma. Mujadala ma tana wajen Umma, an saka ta makarantar da su Sharifa suka gama. Domin dukkansu sun gama a wancan shekarar, hatta da Sharifa bata yi jarabawarta a wancan lokacin ba sai da suka yi SS3, sun kuma fita da kyakkyawan sakamako, suka kuma zana JAMB lokaci ɗaya suka ci, sai dai sun zama mabambantan makarantu. Alima da Ziyada su suka samu gurbin karatu a University of Lagos, Sharifa kuma ta samu a ABU Zaria. Zura da Asiya kuma sai wancan shekarun za su gama.
Secondary School ɗinsu, wanda bayan komawar su Lagos ɗin Asiya ta koma makarantar Zuhuran za ta ƙara karatunta. Dukkansu sun fara karatunsu cikin farin ciki. Ita kuma Sharifan dalilin karatunta a Zaria yasa Mustapha ya furta mata kalmar soyayya, wanda nan da nan ta amince. Gashi dama sun samu daidaito da dangin babanta, inda suka amince ta ci gaba da karatunta kafin a yi auren. Mai Nasara shi ya kira Daɗi da maganar Musti ɗin. Momi ta yi farin ciki sosai, abin ya zo musu a daidai. Tuni aka gudanar da neman aure wanda ya gudana a babban gidan su iyayen Sharifan. Wata 3 aka saka auren, an saka nata ba daɗewa Ahil ya bijiro da maganar Alima. Farin ciki ya cika Mai Nasara, ba wani ɓata lokaci su ma aka saka nasu za a yi da na Sharifa ɗin. Humaira kuwa ta gama nacin son ci gaba da karatu, Mai Nasara ya hana ta, ya ce ta zauna ta yi karatunta a gidan mijinta. Kawai ganin babu abin da ta rasa yasa dole ta amince da batunsa. Gefe ɗaya kuma ga cikin jikinta, Sarayya kuwa sai su yi magana ta waya, domin an maida Bashir aikinsa a can garin su Yola, sai suna zumunci sosai ta waya. Babu abin da ya damu Humaira domin tana cikin farin ciki, babu abin da ta nema ta rasa na rayuwa, ga soyayyar mijinta. Daga ita sai mijinta, tunda Umma ta ƙwace musu Mujadala da su Zaina suna can Lagos wajen su, sai dai idan sun zo musu hutu ko kuma su sun je can Lagos ɗin. Waƙar Mai Nasara kuwa da ya daina kwata-kwata, sai dai in ya ji nishaɗi ya rera ma Humaira ita kaɗai. Studio ɗinsa kuwa na Kano sai dai ya bar shi yana tallafa ma ire-irensa yara matasa wanda suke da buri irin nashi, yana tallafa musu suna cika burukansu, amma shi kan yanzu ba shi da wani lokacin yin waƙa domin girma ya fara hawa kansa, kuma ba wani lokaci da yake samun zama, ko da yaushe yana sama kamar wani tsuntsu. Tun ana saura sati ɗaya bikin sa Alima, Humaira ta iso Lagos, ita ce ƙirjin biki. Kuma anti amarya Mai Nasara kuma suna Kano, wanda auren Sharifa da na Alima duka a garin Dawakin Tofa za a ɗaura. Iyayen Sharifa sun yi mutunci sosai, ko alama ba su yi wata magana kan sauyin mijin Sharifan da suka gani ba. Sun dai yi murna ganin Sharifa za ta yi aure gidan manyan mutane, domin baban Mustapha profesa ne a jami'ar ABU da ke Zaria. Da tawagarsu da ta Ahil da ta Daɗi duka sai bayan an ɗaura aure suka hawo jirgi zuwa Legas, har da siya Suleiman da siya Gaddafi, domin su Hajiya da su Aliya da Mai Jidda da Rabi tun ana saura kwana 3 biki suka iso Lagos. Bikin har da matan Nura Nusaiba, wanda aka yi bikin tana da ƙaramin ciki, sai dangin baban Sharifa su ma matansu sun zo, har da matar babanta da kuma ƙannanta wanda suke uba ɗaya. Gida ya cika sosai, ga bikin ya haɗe sosai. Gidan su Ahil ma danginsu na can Sudan sun cika gida, ana ta hidimar arziki. Shigowar dare suka yi kai tsaye dukkansu sashen Mai Nasara suka yada zango, dukkansu tawagar angwayen guda biyu Ahil da Musti. Amare kuwa suna cikin gida sun gama tsaruwa da kyau da gyaran amarci da suka sha. Daman an tsara sai bayan biki da kwana 2 za a raka amarya gidanta. Alima a nan Lagos za ta zauna, ita kuma Sharifa Zaria za su wuce da mijinta. Suna shigowa wanka kaɗai Mai Nasara ya kira Humaira ya ce ta kawo mai su Zaina ya gansu da ita kanta ɗin. Su Nura suna jinsa suna mai tsiye, ya cika nuna son matarsa da 'ya'yansa. Su ma fa suna da matan nan amma ba su neme su ba. Shi kuma ya gyara zama ya ce ba su damu da su ba ne. Da ‘yar Humaira ta lalubo su Zaina can cikin gida suna wasa, da yake suna tafiyar su ko ina, ta ce Papa na kiran ku. Jin sunan Papa yasa suka bi ta zuwa sashin Mai Nasara inda ta gan shi cike da maza. Ta tsaya daga bakin ƙofa ta tura su Zaina suka shiga da gudu suna kiran Papa, wanda dama shine sunan farko da suka fara iyawa. Tashi Mai Nasara ya tarbe su, ya rungume su yana kisin ɗinsu, sai da suka rungume babansu kana suka waiga ga Ahil suna faɗin Daɗi, shi ma ɗin rungume su yayi. Haka kowa a ɗakin yayi ta ɗaukar su cikin sha'awa. Humaira da ke ɗakin sai murmushi take. Mai Nasara ne ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta saka babban mayafi ta rufe cikin jikinta, cikin kulawa yake faɗin ƙara soma na uwa ta gari. Dariya su da suka saka mai, ita kuma sai ta noƙe tana nuna mai mazan da ke ɗakin. Miƙewa yana faɗin wai waɗannan tuzuran kike kunya kuma yau? Manta da su, shigo mu shiga ciki, kin ji abokiya ta gari? Ya faɗa yana ƙarasawa gare ta. Musti yayi tsaki kafin ya ce ka ji dai da shi, sai dai kila da sumu da kake da su Ziyada, amma ni na wuce wannan sahun. Mai Nasara bai bashi amsa ba, ya kamo hannun Humaira. Ganin tana nokewa ya sa ta dakata cak, kunya ya kama ta, ta riƙe shi tana faɗin kar mu saka ka ka gaji da yawa uba na gari. Rai biyu a lokaci ɗaya. Kallon ta yayi ido cikin ido kafin ya ce ko rai 10 ne a cikin ki zan iya ɗaukan ki, ballantana ke da abin da ke cikin ki. Mu je ciki ki tallafe ni domin na dawo da tarin buƙatuna ƙawa ta gari. Ihun su Ahil kaɗai suka ji a kunnuwansu. Allah ya sa tuni su Zaina sun fice daga ɗakin. Dama wasa na cin ransu, kunya sai ta ƙara kama Humaira, ta sunne kanta a ƙirjin Mai Nasara. Shi kuwa ko kallo ba su ishe shi ba.
Ta gabansu ya wuce zuwa cikin bedroom ɗinsa yana faɗin, "Sa'idawa masu barci da ido ɗaya. Su Saddiƙu da Muda sai da su haɗiye miyau," ya faɗa yana dariya. Lokaci ɗaya ya shige da Humaira cikin bedroom ɗin. Lokaci ɗaya ya saka ƙafa ya rufo ƙofar. Dariya suka bi shi da shi, shi kuwa ko a jikinsa Humaira kaɗai yake buƙata a halin yanzu. Bayan shigarsu ne Zayyad, wani abokin Musti ne, wajen aikinsu ɗaya, shi ma bai yi aure ba, ya ce, "Wannan gorin sai dai a gaya mu da, domin ni kaina na samu matata a nan garin." Da mamaki suke bin sa da kallo kafin su yi magana ya riga su da faɗin, "Mun daidaita ni da Ziyada, bayan bikin ku mu ma za a yi namu, mu ma mu ji abin da ake ji," ya faɗa yana wani kanne ido. Dariya sauran abokan suka saka mai, shi ko Muda ya bashi hannu suka gaisa kafin ya ce, "Congratulation abokina. Kawai ni ma sai na jira Zuhura mu je mai tare. Koya kuka gani?" Gaba ɗaya suka ƙara saka musu ihu, domin daga abokin Ahil har na Musti ɗin duk an zama ɗaya. Jin haka yasa Nura ya nuna wani abokinsa yana faɗin, "Shi kenan ta kwana gidan sauƙi, sai shi ma Colonel Jidai ya jame da Asin Umma kawai." Ahil ya ɗaga kai yana faɗin, "Shi kenan kuwa an yi balance da equation. Duka mun ƙarar da tuzuran, su ma 'yan matan kun ƙarar mana da su. Abin ya yi kyau." Dukkansu dariya suka saka. Wanda aka kira da Junaid ya ɗago kansa cikin maganarsa ta sojoji masu aji, "Dama duk jin ku nake, ni zuwa ɗaya zan yi ma, dama ai na gane ta lokacin da suka shigo mana da abinci, ba wata 'yar mai jiki ba, fara diddirka." Dariya suka fashe mai da shi. Nura ya ce, "Kai faɗan iska ne, ka iya bakinka, kada miji na gari kuma babban yaya na gari ya ji kana siffanta ƙanwarsa ya fasa baka auren ƙanwar nashi." Jin haka yasa ya ce, "To na yi shiru." Dariya suka ƙara saka mai suna faɗin, "Ya kamu da yawa." Sai dariya da hira ke tashi a tsakaninsu, ba wani nuna bambanci, kamar sun san juna. Su kuwa su Humaira suna shiga ciki ɗaki, Mai Nasara yi mata masauki a saman makeken gadonsa. Ya bi ta gefenta ya kwanta yana rungumo ta cikin wani irin shauƙi yake faɗin, "Ki waigo ki tallafi mijinki, ƙawa ta gari." Da sauri ta waigo tana kallon sa, a cikin jikinsa ta saka hannu tana shafawa, ita kuma tana faman shafa sajen fuskarsa kafin ta haɗa bakinta da nashi tana sumbatarsa. Nan ya kama kanta yana taimaka mata wajen tsotson bakin juna. Sun daɗe a haka kafin su saki bakin juna suna mai da numfashi. Da sauri Mai Nasara ya cire ma Humaira gyalen jikinta yana faɗin, "Ya min shamaki da jikinki matata," ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙara ƙanƙame ta, bai ma damu da cikinta ba wanda yake tunkurarsa. Humaira na shafa ƙeyarsa take faɗin, "A kullum ina ƙara gode ma Allah da bai sa burina da ra'ayina sun saka na saɓa ma baba ba. Da hakan ya faru da na zama mai nadama har ƙarshen rayuwata." Murmushi Mai Nasara ya sakar mata yana ƙara lafewa bisa ƙirjinta. Lokaci ɗaya yana tura hannunsa ta gaban rigarta yana shafa nonuwanta. Cikin wata irin murya yake faɗin, "Ni ma da na saɓa ma maganar Umma da har yanzu ban yafe ma kaina ba, domin zan yi rashin fans ɗina ta farko wacce ta so ni ba tare da ta ganni ba, kuma ta so ni ba tare da ta taɓa tunanin za ta ganni ba." Cikin mamaki Humaira ta ɗago tana kallon shi kafin ta ce, "Wa ya gaya maka labarin soyayya ta ga Mai Nasara?" Yana turo boob ɗinsa guda ɗaya daga cikin bra ya ce, "Aliya ta faɗa min komai lokacin da na je gaida su Inna ni da su Zaina, ta bani labarin irin soyayyar da kika min dalilin waƙoƙina." Boyayyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Shi yasa na yarda da maganar Mai Jidda da a kullum take faɗin ni mai sa'a ce. Na yarda kuma na amince, gashi na samu cikar burina ba tare da na sani ba. Ka zamo bango gare ni kuma garkuwa ta, mijina, uban ƴaƴana kuma ƙanina, abokina kuma uba na gari ga ƴaƴansa. Gashi dalilinsa bayan na haihu zan je ƙasa mai tsarki na sauke farali na kuma kai ziyara masallacin Annabi. Haƙiƙa zuciyata tana cike da farin ciki da kuma fatan kowace mace ta sami irin mijina, domin babbar sa'a ce kuma babbar nasara ce. Shi yasa kullum addu'a ta gare ka ba ta yankewa. Allah ya tallafe ka abokina kuma uba na gari gare ni da ƴaƴana gaba ɗaya." Da farin ciki a cikin zuciyar Mai Nasara yake amsawa da amin yana faɗin, "Ban san me zan ce ba Aisha ta, amma abu ɗaya na sani, Allah ya cika min duka burikana na duniya. Na zama mawaƙi na farko, na biyu na kuma zama matuƙin jirgin sama. Burin Umma na uku kuma na samu nasarar daidaituwar Umma da Momi da taimakon ki Humaira ta. Sai na ƙarshe na samu ƙawa ta gari kuma mata ta gari gare ni da ƴaƴana. Kin sani ina son ki kuma har in koma ga Allah ba zan daina son ki ba, uwa ta gari," ya faɗa yana kifa kansa kan ƙirjinta yana laliban abin shansa. Humaira kuma ta ƙara ƙanƙame shi tana faɗin, "Ni ma ina matuƙar son ka, ni ma har in koma ga Allah ba zan daina son ka ba," ta faɗa tana birkicewa da wasu wasanni da ta san yana ƙaunarsu, domin a yadda take shigewa jikinsa ta fahimci yana buƙatar ta sosai. Nan ta saka mai jiki suka ci gaba da ba ma juna kulawa da kuma tsantsar soyayya wadda take na gaskiya babu algus.
To mai sauraro, a nan wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri ya zo ƙarshe. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu domin jin littafin da za mu ƙara zuwan muku da shi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.